Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga kowane irin marar lafiya, walau mara lafiyan da yake kwance a gida, walau mara lafiyan da yake kwance a asibiti, walau mara lafiyan da yake iya tashi yake zama ko yake iya tafiya. Ko ma wace irin jarrabawa ta ciwo Allah ya ɗora maka, to wannan bayanin da kai nake yi. Mai magana Dr. Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar magani a gonar yaro, Herbal Nigeria Limited. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga kowane irin marar lafiya da majinyaci. Duk irin jarabawar da ka samu kanka, to ka tuna da haƙuri irin na annabawa. Duk irin ciwo da tsananin jarabawa da ka shiga, ka tuna da haƙuri irin na annabi Ayyuba alaihi salam. Allah ta'ala ya ba wa annabi Ayyuba alaihi salam arziki na dukiya da ‘ya'ya maza har ma da ‘ya'ya mata guda bakwai kwatankwacinsu. Sai Allah ya yi nufin ya jarrabci bawansa kuma annabinsa Ayyub alaihi salam. Sai kasuwancinsa ya karye gaba ɗaya, ‘ya'yansa suka mutu gaba ɗayansu, wannan ya yi jinya ya mutu, wannan ya yi jinya ya mutu. Sannan gidansa ya rushe, dabbobinsa suka dinga mutuwa su ma hallau. Sannan Allah ya jarrabe shi kansa da rashin lafiya a cikin jikinsa. Lokacin da rashin lafiya ta tsananta gare shi, mutane suka guje shi don tsoron kar su shafi irin wannan rashin lafiya, suka ma fitar da shi wajen gari, ba wanda ya tsaya tare da shi sai matarsa. Tana masa hidima, tana kula da shi, takan je ta yi aiki a gidaje don ta samu kuɗi, ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta yi reno, ta zo ta kula da mijinta. Bayan wani lokaci sai mutanen gari suka kyamace ta, tsoron kada su gogi cutar mijinta su ɗauka a jikinta, har ya kai ga babu wanda zai ɗauke ta aiki, ko na wanke-wanke, ko na shara, ko na wanki, ko kuma na renon yara. Malamai ma suka ce annabi Ayyuba ya rayu tare da wannan cuta tsawon shekara 18 yana haƙuri, bai taɓa ɗaga hannu ya roƙi Allah ya bashi lafiya ba. Lokacin da matarsa ta ga yanayi ya tsananta, yanayin ya yi tsanani a gare su, sai ta ce, ya kai annabin Allah, ka roƙi Allah ya yaye maka wannan bala'i da wannan masifa da wannan jinya da kake ciki mana. Sai ya ce, shekara nawa muka yi a cikin jin daɗi? Ya tambaye ta, sai ta sunkuyar da kai, ta ɗago kai ta ce masa, shekara 80 ya kai annabin Allah muka yi tare da kai, muna cikin walwala da jin daɗi. Ya ce, ina jin kunyar Allah saboda ban yi rayuwar da ta kai na jin daɗi na ba wanda Allah ya yi min cikin wannan bala'i. A ce shekaru 18 kaɗai daga cikin shekara 80 don Allah ya jarrabe ni kuma ɗaga hannu in ce ya bani lafiya, shekaru kusan 62 da ya bani lafiya fa. Saboda haka sai ya ce yana jin kunyar ya roƙi Allah. Sai matarsa lokacin da ta rasa mafita ta yanke shawarar siyar da rabin gashinta, domin Allah ya riga ya mata yalwan gashi, gashinta har kusan kafanta yake tabawa. Sai ta yanke shawari bari ta sai da rabin gashin ta yanke domin su dinga cin abinci da ita da mijinta. Lokacin da ta kawo abinci, annabi Ayyuba ya tambaye ta, ina kika samu kuɗi? Sai bata faɗa ba. Washe gari ta siyar da gashinta, ta ƙara samo musu abinci suka ci. Lokacin da kanta ya yaye, sai annabi Ayuba ya ga babu gashi, sai ya fahimci me ke faruwa, sai ya ji kunyan Ubangiji kar ya roƙe shi ya bashi lafiya. Ainihin wato sai yana jin kunyar Allah subhanahu wata'ala kar ya roƙe shi ya bashi lafiya. Sai ya ce kamar yadda ƙur'ani ya zo, ya ce rabbi inni masni darra, an fahimta? Sai ya ce wa anta Rahman rahimin. Ya ce wato lallai ni ya Allah, ni cuta ta same ni, kuma kai ne mafi jin kan masu jin kai. Ku gane fa, Bai ce Allah gani shekaru na kaza ba ni da lafiya Allah ka, a'a, sai dabara cikin kunya a roƙon ma ya ce Allah lallai ni cuta ta kama ni, rabbi inni massani durra, lallai ni cuta ta kama ni, wa anta arrahman rahimin, lallai kai ne mai mafi jin kan masu jin kai. Sai al'amarin ya zo daga wurin Allah Maɗaukakin sarki cewa ainihin wato ka shuri ƙasa, in ji Allah, da ƙafarka, ruwa mai sanyi zai fito, wanda yake shi wannan ruwan na sha ne da kuma wanka. Lokacin da Allah ta'ala ya hore mai wannan ruwa na waraka da ya sha ya yi wanka, sai ya tashi garau kamar bai taɓa yin wata cuta a duniya ba. Sai matar shi ta dawo ba ta gane shi ba, ta tambayi mutumin da ta gani a tsaye a wurin, ina marar lafiyar nan da ke kwance a nan, kana kama da shi lokacin da yake lafiya lau. Ya ce ba ki gane ni ba. Ta ce waye kai? Ya ce aini ne mijinki Ayyub. Ikon Allah. Ɗaya daga cikin sabon annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato Ibn Abbas, ya ce ita ma matar shi Allah ta'ala ya karrama ta, ainihin wato ya ƙara mata girma, ya ƙara mata karramawa saboda haƙuri da ta yi tare da shi. Aka dawo mata da ainihin wato yarintarta, ta dawo budurwa sabuwa dal, sai da ta haifa annabi Ayuba, ta haifa mishi ainihin wato ta haifa annabi Ayuba ‘ya'ya 26, babu mace a ciki. Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, sai muka bashi iyalansa da ainihin wato kwatankwacinsa tare da su. Lokacin da jin daɗi ya zo ga annabi Ayyub, sai ya yi nufin ya cika alkawarin da ya ɗauka a kan matarsa na cewa idan Allah ya ba shi lafiya zai mata wani wato adadin bulala saboda laifi da ta yi na neman taimako daga wurin wani na magani don a yi masa amfani da shi. Sai Allah ta'ala ya tausaya mata, ya umarci Ayyuba da ya ainihin wato ya tura bulalin adadin da ya yi alkawari a wuri ɗaya, ya yi dukka ainihin wato ya yi dukansu, sai ya yi duka ɗaya a madadin wannan yawan bulalin. Wato in ya yi alkawarin zai mata bulala 100, sai ya tara bulalu guda 100 ya ɗaure su kamar tsintsiya, sai ya mata duka ɗaya a matsayin bulala 100. Allah ta'ala ya yi yabo ga haƙurin da annabi Ayuba ya nuna a cikin Alƙur'ani, ya ce mun same shi mai haƙuri, madalla da wannan bawa, madalla da bawa shi mai mai da al'amari ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Annabi Ayuba. Abin lura daga kissar annabi Ayuba shine lokacin da bala'i ya kai mar ƙololuwa, to kawai sai ya tuna ga Allah kuma ya koma ga lamarinsa ga Allah. Saboda haka lokacin da bala'i kai ma ya maka yawa, sai ka koma zuwa ga Allah, ka yi haƙuri, ka sani cewa haƙurinka a tekun haƙurin annabi Ayuba kamar ɗigon ruwa ne. Kuma duk da shi annabi ne, ya fi ka kusanci da soyuwa a wurin Allah, amma an jarabce shi da bala'i da ya fi naka. Ku sani fa, jarrabawar da aka yi wa annabi Ayuba, kala ciwon riɓewa da ƙazuwa da kuturta, yana wari, jikinsa ya riɓe, yatsunsa suna gutsurewa, ɗiwa da riɓaɓɓen jini yana fita a jikinsa, sai da yi shekara ɗai-ɗai-ɗai 18 yana jinya. Kowa ya kyamace shi, ya kyamaci iyalansa. Arzikinsa da shi mai arziki ne, komai ya ƙare, ya talauce, gida ya ruguje, jeji ma ya koma da zama. Amma matarsa ta ce, tun da kai annabin Allah ne, me zai hana ka roƙi Allah ya sauwaƙe maka wannan jinyar? Amma haka ya ce yana jin kunya. Kalar roƙon da ya yi ma daga baya abin da ya ce, Allah lallai ni cuta ta kama ni, kuma kai kuma ka kasance mafi jin kan masu jin kai. Ka ji bawan Allah ba, ka ji bayin Allah, ka ji masana Allah. Saboda haka ana son duk wanda Allah ya jarrabe shi, kowace irin jarrabawa ce, ko ta rashin lafiya, ko ta jarrabawar rayuwa, ko matsalolin iyalai, ko rashin aure, ko ma menene, ka mai da komai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Zaka ga yadda Allah zai taimake ka. Gashi nan Allah ya faɗa, ya ce duk wanda ya dogara gare shi ya ishe shi, kar ya ƙara ga kowa. Ba laifi ba ne neman magani, amma saboda tsaban tawari'u da tafakkuri da tsayawa akan tauhidi, sai da ya yi niyyar hukunta matarsa don ta je neman magani gun wani. Kaji masana Allah. Saboda haka Wannan nasiha ce daga bakin ɗan uwanku, ɗalibinku, jikanku, almajirin almajirinku, Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, shugaban kamfanin nan na magani a gonar yaro, Herbal Nigeria Limited. Wannan nasiha, Allah ka sa ta shiga kunnen duk wani mara lafiya da duk wanda Allah ya jarabe shi, kuma Allah ka sa ta zama sanadin shiriya ga kowa. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan matsalolin da suka shige muku duhu, walau na lafiya ko jarrabawar rayuwa ko cututtuka, kuna iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka: 080 60 60 60 50. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.